Bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so. Aiki kuke so, gashi an fasa shi. Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina Nijar, lale maraba.
Assalamu alaikum masu kallon da saurare, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na ranar yau. A safiyar yau ne 'yan majalisar dokoki suka yi zama na zaɓe bisa ƙudurin gwamnati guda huɗu, wanda dukkanin 'yan majalisar dokoki suka yi na'am da wannan ƙudurin. Mu kalli ƙarin haske kamar haka.
Yau muna ce alhamdulillahi saboda ƙudurkan da gwamnati ta kawo yau, ƙudurka ne wanda duka 'yan ƙasa na murna da shi. In kuka duba wajen vote ɗin shi, babu majorité, babu opposition, kowa da kowa ya yarda da shi. Ƙuduri na farko ya yi tahiya ne bisa kan hanya wanda ka tashi daga Loga zuwa Dogon Dutse. Dama hanya ne wanda aka yi shekaru ana jira, sai yau Allah ya ba gwamnati dama da taulahin ƙasashe masu hannu da shuni. Allah ya ƙaddari zancen hanya an samu biyan buƙata. Ƙuduri na biyu kuma ya yi magana bisa kan yunwa ne. Yau kowa ya san ƙasar Nijar, yunwa ya alali duk gudan ƙasar Nijar. Surtout in ka ɗauki, na yi magana zance bisa kan jihar Dosso, région kin Dosso, surtout na yi magana bisa département ɗin Tsibiri, Dogon Dutse, département kin Gungu. A nan ne ni kira da saƙo zuwa ga shugaban ƙasa ya tuna yunwan nan ba ƙasar ba, ko ina akwai shi. Don na yi wani lissahi yau shekara 3 ke ga wanda wannan jiha uku da ya shahi Dogon Dutse, ya shahi Tsibiri, Junju, Gaya, ba mu samu wannan rabo da ake ce ma na kyauta wanda ake ce ma distribution gratuite, saboda gwamnati yana lissahi da cewa wannan zone kinmu wurare ne na fadama, na noman rani da sauransu. To yau sai akwai ruwa ake noma. Kowa ya gani dangance da canjin yanayi, wayannan fadamunmu sun bushe. Ni kira na cewa ko da akwai fadamu, cikin fadama ba a hatsi, ba a masara, sai dai a nomi wani abu wanda za a zo a saida cikin birane, a samu a sai hatsi da masara. To ko da an nome shi kuma muna da matsaloli na hanya, sai da hanya ake ɗauko daga ƙauye a kawo birni. Shi ne na tuni ga shugaban ƙasa na cewa a zagaye na biyu ma mu jihar Junju da wannan ne muka yi kamfani, muka ce hanya mai tashi da Sabon Gari ya biyo Junju, ya biyo Zabori, ya tai Karakara da wata ini, gwamnati ta ɗauki alkawali za ta yi musu shi. Amma mu da muke kamfani mun ce gwamnati ya ce, tun da shi ya ce mu ce ya ce. To shi ne ni tunasuwa garai na ce yau za mu shiga damana, mu département kin Gungu, ko da gwamnati na son ta kai muna distribution gratuite ko vente à prix modéré, to raƙumi ma idan ba a ɗauki mataki bai samu ya wuce da kaya ya tai Junju, balle mota.
A yau ne hukumar koli ta sadarwa ta CSA suka gudanar da zamansu wanda suke yi a duk wata, inda zaman nasu ya ƙunshi abubuwa guda biyar. Ga dai ƙarin haske kamar haka.
Akwai abin da muke ce ma information sur le CSA, wato ayyuka da suka gudana tsakanin zama na wancan wata da wannan da ke kamawa. Akwai abin da muke ce ma commission a ƙarƙashin hukumar koli ta sadarwa. Akwai commission biyu masu kula da ayyukan saka ido a ayyukan jarida. In kuka ɗauki commission cahier des charges, ita ce take nazari akan abu duk wani ba da autorisation na buɗe gidan jarida, rediyo da talabijin, da kuma makamancin ayyukan da wannan gidan rediyo da talabijin.
Suke yi. Akwai commission éthique, déontologie et carte de presse, ita ce wadda take kulawa da tsara aikin jarida, yadda kuke tafiyar da shi a dokance, kuma da in kuna buƙatar carte de presse, to wannan commission ita ce take bincika aikin. Ita ma za mu yi nazari a mu gani a nan conseil a ayyukan da ta yi, a sa musu hannu. Bacci shi akwai abu na uku ko na huɗu mai muhimmanci, wato akwai wani ƙuduri da ake cema décret wanda gwamnati ya turo musamman ta ƙarƙashin ministan sadarwa, wanda ya tambayi ra'ayin hukumar koli ta sadarwa na yadda ya kamata a ce a ƙasar Nijar, kamar kowane ƙasashe, ana tsara abin da ake cema publicité, wato tallace-tallace, ba kaɗai masu bi cikin gidan jaridodi ba, mai tallace-tallace gaba ɗaya, la publicité de façon générale, ta duk abin da ya shahi tallace-tallace. Gwamnati yana so ya sa mai tsari a san menene ake cema tallace-tallace, kuma shi tallace-tallacen nan yaya ya kamata a yi shi, me ya kamata ya kumsa wanda bai kawo gurɓata zamantakewa ko tsangwama, kuma wasu irin ƙa'idoji a dokance ya kamata a ce wannan tallace-tallace sun kumsa, kuma idan aka samu kuskure a kansu ta yanda za a yi a ɗau mataki. To wannan décret sur la publicité shine gwamnati ya turo. A wannan zama za mu yi nazarin shi mu ga wani irin mu shawara za mu ba shi na ganin wannan kuduri an gyara shi da kyau, tunda in kuna tuna, a ƙarƙashin hukumar koli ta sadarwa muna da abin da muke ce ma décret sur la publicité par voie de presse. Dama muna da kuduri wanda muke aiki da shi wanda ke tsara yanda ake yin tallace-tallace ta fannin jaridodi. Mai wannan wanda gwamnati ya turo gaba ɗaya ne tallace-tallace wanda ya shafi kowace irin tallace-tallace, kuma ta kowane fanni za a yi shi, yake so ya ji ra'ayinmu ta yanda za a tsara shi.
A ranar Juma'a ne abokan aikinmu suka zanta da Ustaz Jibril dangance da muhimmancin cin dabino ga mai azumi da kuma amfanin shi a jiki. Ga yadda yake cewa.
Dangane da mutum ya fara cin dabino a daidai lokacin da zai buɗe baki, to sunnar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya tafi akan haka. Na daga cikin abin da manzon Allah yake yi, yana buɗe baki da dabino, wato idan akwai dabinon kenan. To kai kuma musulmi, idan za ka iya samun wannan dabino, sai ka zaɓe shi ka buɗe baki da wannan dabino. Nan kuma akwai wata hikima, bancin ma cewa ka yi koyi da sunnan ma'aiki, akwai wata hikima wanda likitoci suka gano dangane da wannan dabino. Suka ce dabino tana ɗauke da sinadarai, wato abubuwa wanda za su amfani gangar jikin dan adam a lokacin da mutum zai fara cin dabino a yanayin da zai buɗe baki. Saboda mutum ya wuni da kishirwa da yunwa, to jikin shi akwai abubuwa da yawa wanda suka rage daga cikin jikin shi, abubuwan da yawa wanda suka rasa, daga ciki har sukari, wanda sukari yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda jiki yake amfani da shi. Misali, ƙarfin jiki, kai tashi, kai aiki, kai tafiya, kai gudu, kai wane ne, yawanci jiki yana amfani da sukari ne. Wannan ganin mutum, gani na idanuwa, idon ka ya gani da kyau, shi ma dai akwai amfani sukari a ciki da abubuwa daban-daban. To kuma aka ce dabino akwai daga cikin shi abin da jiki zai iya amfana, zai iya amfani da shi kai tsaye. Mutum na cin dabino, jiki zai fara karɓan wannan abin da ke da kwai ciki don ya yi amfani da shi ya samu energy yadda ya kamata. Kaga kenan an samu riba biyu. Ka ci dabino a lokacin da za ka buɗe baki, na ɗaya ka yi koyi da sunna, ka girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da addinin Musulunci kenan. Na biyu kuma ka bi wata hanya ta likitanci wanda shi ma yana amfanin garkuwar jiki. To an so ga wanda zai samu dabino ya ci witiri, ɗa uku, ɗa biyar ko ɗa bakwai ko makamancin haka. Wannan shine wanda aka fi so. Masu sai da dabino su kuma su tausaya wa mutane, ba dan an nuna abin yana da amfani ba cikin rayuwar musulmai, sai ku zo ku lakkaɗa kuɗin da mutane za su kasa biya, sai ku sa abin ya tsada har ya kai inda musulmi in baka da wani masai baka iya sayi wasu irin dabino. To duk wayannan ba abubuwa ne wanda ya kamata a ce mutane suna aikata shi ba, ganin cewa mu al'umma ce guda kawai, ya kamata mu tausaya wa juna.
Bayan dabino ga masu azumi, Ustaz Jibril bai bar mu nan ba, ya mana ƙarin haske bisa sallar tahajjud, ga yadda yake cewa.
Salloli na dare nafilfilu wanda ake so mutum ya yawaita yi. To wannan abu ne wanda ya kamata musulmi ya san da shi. Abu ne wanda gaskiya wayannan kwanaki su ne wayanda suka fi falala ma a cikin watan Ramadana gaba ɗaya, domin kuwa daga cikin su ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya Lailatul Qadr, wani dare wanda ya fi wata 1000 albarka. Akwai kuma sallar daren da ake tahajjudi wanda musulmai sun samu kawunansu a masallatai, kamar yadda kuke gani a daban-daban cikin masallatai ana yawaita yin wayannan ayyuka. Wannan alkhairi ne, sai mu kara yabawa al'umma da kuma mu kara godewa Allah akan wannan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu na ni'ima, ganin cewa idan shiga wannan lokaci mutanenmu suna masu tashi tsaye suna wannan ibada ta tahajjudi. Ko da ya ce akwai wasu abubuwa wanda ya kamata mu lura da su dangane da wannan sallah. Idan ce tahajjudi, tarawihi, qiyamul laili, to duk dai ma'ana guda ce, amma an so ga wanda zai iya tashi tsakar dare, in ya yi sallar isha sai ya taya huta, ya taya kwanta, can cikin dare sai ya tashi ya kusanci ubangijinsa ta hanyar wayannan salloli, idan zai iya tashi kenan. Wanda kuma bai iya samun wannan dama, nan take yana gama sallar isha, abin da ya sauwaka na nafila sai ya yi, shi ma dai ya raya dare kuma zai samu lada. Amma malamai suna ganin cewa a had biyun mutum ya yi sallar isha, ya yi tarawihi, da dare kuma ya sace halartar qiyamul laili, akwai malaman da suka yi inkarin wannan, musamman akwai babban malamin mu Nasiruddin Albani, yana ma da wani littafin da rubuta qiyamul Ramadan akan wannan. Ga wanda ya saba karatu, a cikin awowi guda 3 zaka sauke littafin ma ka karanta shi gaba da kuma ka gane abin da ke da kwai ciki. To shi yasa an so ga musulmi gaskiya ya yi ƙoƙari ya ga, saboda Allah bai tambaye mu ayyuka ba masu yawa, amma ya tambaye mu aiki mai kyau. To cikin mai kyau in sai ka tashi da dare ka zo kana mai kusantar Ubangijinka ta hanyar wayannan addu'o'i da kuma karatun Alkur'ani da nafilfilu da sauransu. Dangane da wayanda ke tahajjudi kuma su rasa sallar jam'i ko kuma a cikin lokaci, wannan babban kuskure ne. Babban kuskure ne mutum ya zo saboda raya dare na nafila ya rasa sallar jam'i wanda aka wajabta. Wannan akwai Sayyidina Umar radiyallahu an, akwai ran da ya bincika bai ga wani sahabi ba cikin mutanensa, sai daga baya tambaye shi, me yasa ban ga ka halarci sallar jam'i ba? Ya ce, to domin na kwan dare ina sallah ne, shi yasa daga baya kun bacci ta rinjaye ni ban samu ba ni zo masallaci. Sai ya ce mishi, to ni na fi so a ce ban yi sallah ba ko raka'a ɗaya da in rasa sallar jam'i, saboda shi ya fi muhimmanci, shine abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya wajabta. Shi wancan karin lada ne. Kaga ko wanda ake bin bashi ba shi ba ne zai mu wanda ke bin shi bashi sadaka. Wato ba za ka yawaita nafilfilu ba kai da baka cika farilla ba, domin cika farilla shine ke zama wajibi fiye da ka ce ka zo da wani abu na falala.
Da wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na ranar yau. A madadin abokan aiki na da suka dafa min, ni da na shirya na gabatar nake ce muku mu huta lafiya, ma'assalam.
Ya bismillah, Allahu jara, jam'ina.